Madaniya ake kiranta in dai bayan hijira ne ta sauka. To ba mamaki za a ce wannan sura ta sauka ne a Makka wadda ake kira Makkiya, amma kuma za a samu wasu ɗaiɗaikun ayoyi waɗanda ya kasance madaniya ne. Ana samun kuma ɗaiɗaikun waɗansu ayoyi wanda aya ko sura wadda ta sauka Madina, sai a samu waɗansu ayoyi ɗaiɗaiku waɗanda suka kasance kuma Makkiya ne. Saboda wannan hikima ce ta marubuta suka yi wannan, suka wannan ɗauko suka saka a ciki. Da saboda haka wannan sura, suratu Yusuf alaihi salam, malamai suka ce amma kalam magana ala huruf a muqadda, magana akan harufa waɗanda ga su yanda aka kakkato malam ya Allah ya karanto alif lam ra, wayannan huruf su ne muqadda yanka kuma ala kowane ɗaya bayan ɗaya aka ambace shi. To bakar takaddama fi awwal suratul baqara, malam ce bayanin sa ya riga ya gabata a farkon suratul baqara. Wato bayan an ƙare karatu a wannan suratul fatiha, kamin a shigo suratul baqara, malam sai da yi bayani akan matsayin waɗanda huruf waɗanda kasance ana ambaton su kuma mawdu'ai da sura. Akasarin surori da ka iske cikin wannan dogayen surori da ka iske suna da irin waɗannan huruf. Akwai wanda za ta zo da alifin da wannan da lamun da ra, akwai wanda za ta zo da alifin da lamun da mim, akwai wanda za ta zo da ta sin mim, akwai wanda za ta zo ga yanar idan ka dubi kuma suratul Maryam harafi biyar ta zo da su. Saboda haka duka wannan huruf malam ya riga ya gama da bayani akan su kenan a farkon suratul Baqara, wanda yake wannan bayani ya wadatar, ba sai an gabatar da wani bayani ba a farkon wata sura kenan. Allah madaukakin sarki ya dace da mu. Shi ne Allah madaukakin sarki ya ce alif lam ra, Allahu a'lamu bi muradihi bihi. Allah shi kadai ya san abin da yake nufi da waɗannan huruf. Kauli zancen da ya ce tilka ayatul kitabil mubin, waɗannan bi ma'ana waɗannan, ai hazil aya, waɗannan ayoyi na alqur'ani mai bayyana suwa, wa huwa alqur'anul mubin, shine alqur'ani mai bayyana suwa, mai bayyanawa, mai bayyana abin da ya kasance an faɗi da kudura ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah madaukakin sarki ce inna anzalnahu, an dashi ko? Inna anzalnahu, haƙiƙa mun saukar da shi, shi ne kenan shi wannan littafin na alqur'ani mai girma, arabiyyan, mun saukar da shi da harshe na larabci, la'allakum ta'qiluna, ya Allah ku waɗanda ake magana da su a wancan lokacin, sannan kuma la'allahum, ya Allah su mutane waɗanda ya kasance ba su nan ko za su yi hankali bisa ga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake son ya kawo a cikin wannan littafin nasa. La'allakum lamirin ga'ib, lamiri ne wanda ake magana da shi. Saboda haka la'allahum lamirin ga'ib, wato ko shi wasu lamiri ne wanda baya nan. To saboda haka duk ya shafi kowa daga cikin, amma dai wannan ana magana ne da su a halin yanzu duka waɗanda suke a zaune wannan farfajiya da wanda kunne shi na ba a can wani waje, to duka yana cikin wannan. Kada mu ɗauka waɗancan kawai waɗanda ya zan lokacin da wannan Ƙur'ani yana sauka da su ake. A Ƙur'ani ya riga ya shafi kowa da kowa, yana daidai da mutanen farko, yana daidai da mutanen tsakiya, yana daidai da mutanen yanzu, yana daidai da mutanen ƙarshe. Ƙur'ani yana tare da kowa. Wadalika li'anna lugatul arabiyya, mala ya ce saboda ita luga ta larabci afsarul luga, ita ce mafificiyar ma'ana lugogi ga baki ɗaya, wa abayyana, kuma ita ce a mafi bayyana kowace luga ta daga cikin lugogin da Allah madaukakin sarki ya halitta da sauran ƙasa. Babu wata luga wacce ta fi lugar larabci da faɗi da yalwa da komi, dukkan lugar larabci ita ce kan gaba. Wa ausa, amma ya ce kuma ita ce a mafi yalwa, wa aksara, kuma ita ce a mafi yawan kowace irin luga da ka sani. A gani ko ta ariyatu lil ma'ani, wanda ya zama mai tsantsan kasuwa ce ma'ana ga ma'anoni daban-daban. Lugar ku ba ta da wani dogon bayani, amma luga ta larabci tana da dogon bayani. Allati taqumu bin nufus, wacce ita wannan luga tana tsayuwa a cikin rayuka, tana zama a cikin rayuka. Fali hada anzala ashrafal kutuba, saboda haka ne Allah madaukakin sarki sai saukar da ashrafal kutub, ma'ana mafi ɗaukakan littattafai. Menene mafi ɗaukakan littattafai? Shine Qur'ani mai girma. Duk wani littafi da ka sani bisa doron ƙasa, to Qur'ani shine ashraf minhu, Qur'ani shine mafi ɗaukaka ga wannan littafin.
Tun daga baki abin da ya shafi Attaura, Injila, Zabura, har abin da ya yi abin sauran wasu littattafai da suka yi sama. Qur'ani shine ashraf. Shi ne dan ya ce dan shi sai aka saukar da shi da luga ta Larabci, shi ashraful kutub, gashi kuma ya sauka da luga wadda a mafi ɗaukaka, bi ashrafil luga, kaga ya sauka da luga mafi ɗaukaka ala ashrafil rusul. Kuma saboda hikima ta Allah sai kawo Qur'ani kuma ya saukar da shi akan mafi ɗaukakan manzanni, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka manzo Allah shine mafi ɗaukakan manzanni. Kaga ko bi safaratul ashrafil malaika, kuma ta hanyar as-safaratul malaika, wato mala'ikun waɗanda aka ambata safaratul kiram. Kaga sai zan kuma ya zo ne ta hanyar ɗaya daga cikin su, kuma wanda ya zo da Qur'ani shine mafi ɗaukakan mala'iku, shine mala'ika Jibrilu. Kaga duka dai wannan ya nuna dai ɗaukakan wannan Alƙur'ani mai girma da kuma ɗaukakan lugar Larabci. Wa kana zalika, kuma wannan abun ya kasance ne fi ashrafil biqa'il ard, kuma shi Qur'ani da kuma aiko manzo ya kasance kuma saman mafificin bagire daga bagire na doron ƙasa, na doron duniya, na doron duniya na to bagiren ƙasar Saudiya ya fi kowane bagire ɗaukaka. Ya fi kowane bagire ɗaukaka. Duk duniyar nan babu wani bagire wanda za ka kwatanta da bagiren ƙasar Saudiya, babu shi. Saboda Makka ita ce tsakiyar duniya. Ɗakin Ka'aba yana tsakiyar duniya ga baki ɗaya. Idan ya zan daga ɗakin Ka'aba ko kai kudu ko arewa ko gabas ko yamma, la farko ba wani bambanci, nisan su guda ne. Sannan kuma sama yana tsakiyar sama ya baki har sama ta bakwai yana tsakiyar su. Domin tarihi ya nuna cewa Baitul Ma'mur da can sama ta bakwai, to da a sako ka da can da ƙasan Baitul Ma'mur a sako ka, in ne ya zama iska ba buge ka kai wani waje ba, ka zo saiti yadda ka fito daga Baitul Ma'mur, to za ka faɗo ne saman ɗakin Ka'aba. Saboda yana tsakiyarsa, shi ma yana can tsakiyar sama. To saboda haka kaga sai zan Allah madaukakin sarki ya saukar da Qur'ani ya aiko manzo kuma saman ƙasa wadda ita ce an mafi tsarkakar ƙasashe daga cikin ƙasashen duniya. Kaga ko waqti da wato inzaluhu fi ashrafi shuhur, kuma kaga har yanzu ba kare ba bayanin martaban lugar Larabci ba da kuma ɗaukakar shi Qur'ani mai girma. Sai kuma aka fara saukar da Qur'ani mai girma a cikin mafi ɗaukakar watanni. Kaga shine wani wata, shine watan Ramadana. Kaga kuma sai zan cikin watan Ramadana nan kuma sai aka fara saukar da shi a cikin dare wanda ya kasance mafi ɗaukakar daruruwa, shine daren Lailatul Qadr. Wa huwa, wato shine a daren Lailatul Qadr. Allah ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr a cikin suratul Qadr. Kan ka koma kuma cikin suratul Qadr, Allah ce inna anzalnahu fi lailatul mubaraka. Mun saukar da shi a ranar musulun, mun saukar da shi a cikin dare wanda yake mai albarka, ma'ana shine daren Lailatul Qadr. Cikin shi aka saukar da Qur'ani mai girma a cikin wannan sararin sama ta duniya. Jumlata aka ɗauko shi daga Lailatul Mahfuz aka kawo shi sama ta duniya aka ajiye. Dan jiran al'ummar abubuwan da za su yi ta faruwa, Qur'ani na sauka. Idan abu kaza ya faru, Qur'ani ya sauka. Idan abu kaza ya faru, ko kuma hukunci kaza ne sauko, sai a saukar da Qur'ani da hukuncin abu kaza. Ko kuma a zo mutane da labarin abu kaza na al'amura waɗanda suka wuce gaba. Wannan shi ne. Wa kumila, wato wa kumila min kulli wajhin, shi dai Qur'ani an cika shi ta kowace fuska. Wali hada qala nahnu naqussu alayka, dan shi Allah madaukakin sarki ya ce manzo Allah, mu ɗin nan muke karanta maka ahsanal qasasi, mafi kyawun labari, bima auhayna ilayka, bisa ga abin da kuma muka yi wahayin shi zuwa gare ka, shine Alqur'ani mai girma, ce hada alqur'an, na wannan Alqur'ani, bi sababi iha'ina ilayka, saboda dalilin wahayin mu da muka yi zuwa gare ka na wannan Alqur'ani mai girma. Allah ce wa in kunta min qablihi la min al-ghafilin, ko da yake ka kasance kamin sauka Alqur'ani mai girma kana daga cikin gafilina, bi ma'ana as-sahina, rabkanannu waɗanda ya kasance ba su san wannan labari ba. Kada ka ɗauka an ce da min al-ghafilina yana daga cikin rabkanannu, kamar irin rabkana da ta ce wai wani baya da wayo, kai wani bai ma sai wani kwata-kwata shi bai da amma irin wannan rabkana ba. A'a, rabkana ta rashin sanin yadda wannan labari yake, sai da Allah madaukakin sarki ya sanar da shi wannan labari. Na'am.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Allah ce in ƙara Yusuf da abi, lokacin da Annabi Yusuf ya ce ma baban shi, ya abati, ya kai babana. Da wannan wasu malamai suke wannan akwai wato muraka kenan, akwai tausassassheniya wadda take shiga tsakanin ɗa da uba. Wannan ya nuna uban yakan kira ɗan ya zauna tare da shi domin ya ɗebe kewa da shi, kuma sannan kuma ya samu sabo. Kaga shi ɗa ya san cewa wannan baba ne, saboda ga ni da kusa da babana bai kore ni ba, bai yi min kaza kaza ba. Kai kuma ka san cewa wannan ɗanka ne, duk irin tarbiyya wanda ya kamata ka bashi sai ka bashi ita wannan tarbiyyar. Amma gaskiya ba dalili ba ne yadda mu ba ne muke korar ƴaƴanmu cewa da yadda kaga yaron ka ko a cikin gida kake zaune ba za ka yadda yaron ka ya zo ya zauna kusa da kai. Wannan ba tarbiyya ce ta magabata. Saboda haka ɗan ko da ɗan ƙarami ne ana masa ka ɗauke shi ma ka rungume shi, ka rungume kana ɗan tawaye shi haka, ko cikin gida ne ko a cikin gida ko da kana da zama ko ƙofar gida. Irin wannan abu ne wanda yake ya dace. Akwai wata rana wani mutum ya zo ya iske wani yana sumbunta ɗan shi haka ya sai ce a ku kuna son wata ƴaƴa ce ya ƙwarai. Ya ce ai kaga mu ba mu sumbunta ƴaƴan mu. Akwai wanda ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan mutum ya faɗi wannan magana da wannan annabi ya ce to Allah dai bai rahama wanda bai tausayi. Saboda haka in ya zama ba kai ɗaukar ɗanka ka taware shi ma za ka ɗan nuna mishi ɗanka ne, shi kuma ya san cewa baban shi ne tun bai san komai ba. To kaga wannan akwai alama ta rashin tausayi kenan. To rashin ana so shi ma'aiki ya dinga zaunawa da ɗan shi yana ɗan ɗebe mishi kewa haka nan. Yana ɗan lura da shi da dangance da waɗansu abubuwa. Shi ɗan ya san cewa lallai yana tare da baban shi. To kaga Annabi Yusuf alaihi salam ya saba da wannan, yakan zauna inda uban ya zauna suna fira, fira irin ta babba da yaro hakan ga. To irin wannan ne wata rana Annabi Yusuf alaihi salam sai ya mafarki, cikin mafarkin shi sai ya ga wato taurari 11 da kuma rana da wata, sai gaba ɗaya dukkanin su duk sun duka mai, ma'ana suna gaishe suna masu sujuda. To kuma wannan labari kaga ya zo ya zauna wurin uban shi, saboda haka cikin ɗan labarin da ɗa yake ba uba, sai ya ce ma baban shi inni ra'aytu ahada ashara kawkaban, ni na ga taurari 11 wa shamsu wal qamar da kuma rana da wata, ra'aytuhum li sajidin, na ga suna musu sujuda. To uban dama zamanin Annabi Yaqub alaihi salam zamani ne wanda ya kasance Allah ya yi musu ɗaukakar fassara mafarki, da yadda kai mafarki to za su iya fassara maka abin da wannan mafarki ke nufi. To dan yana bayyana wannan mafarki ga uba, sai uba ya gano cewa to ba wannan mafarki wata ɗaukaka ce wanda Allah madaukakin sarki zai ba wani yaro. Saboda haka wani matsayi ne wanda za a ba shi sama da sauran ƴan uwan shi bayan da suke da suna. Ya kaddara cewa wannan rana ɗin kowace, sannan kuma wata shi ne uban. Wayancan taurari 10, wato 11, wato abokanan haihuwarsa ne, saboda su 12 suke duka ƴaƴan Annabi Yakubu alaihi salam. Ba a mata cewa akwai masu wanda ya samu cikin haihuwarsa. Saboda ka san wannan kuma hikima ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah madaukakin sarki ya ambaci wannan, ya ce Allah madaukakin sarki shi adda ikon ya habu liman yasha'u dhukura wa ya habu liman yasha'u inasa aw yuzawwijuhum dhukrana wa inasa wa yaj'alu liman yasha'u aqima. Allah madaukakin sarki yakan yi baiwa ga wanda ya so ya yi mishi baiwa ‘ya'ya maza da mata zallan su, sai ka iska babu namiji ko guda. Wa ya habu liman yasha'u inasa, kuma sai shi baiwa ga wanda ya so ya bashi ‘ya'ya mata duka, duk ‘ya'yan shi in mata nawa yake so ko ce ya mace ce za ta haihuwa duka har sai sun gama haihuwa duka mata ne. Saboda haka wannan mashi'a ce ta Allah, kada ka ɗauki laifin mata ka ce a ai wannan mata su ne da wannan ai kai ne ke zuba wannan ‘ya'yan ƙwaya halitta. Saboda haka idan za ka zargi, ka zargi kanka, kada ka zargi ita wannan mata, tunda kai ka zuba wannan ƙwaya halitta. Da ba ka zuba wannan ƙwaya halitta ba, wala ba za ta ɗauki samu juna biyu da tana ma ta yi wa ya mace ba. To saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce aw yuzawwijuhum dhukrana wa inatha, ko kuma ya gauraya su maza da mata, sai ka yanzu wani ya samu ƴaƴa maza da ƴaƴa mata ga suna a cikin gida. Shi ko wancan maza gare shi zalla, wannan kuma mata gare shi zalla. Wa yaj'alu liman yasha'u aqima, sannan kuma Allah madaukakin sarki sai ya sanya wa wanda ya so ya sanya wa ya zama bakarare. Shi ke ya tsara mata amma babu wani ta samu haihuwa. Duk wannan iko ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Wani Annabi Yaqub alaihi salam wayannan ƴaƴa guda 11, Annabi Yusuf shi ne na 12. Saboda haka wayannan ƴaƴan su 11, Annabi Yusuf cikin mafarki sai ga baki ɗaya wata taurari goma.
11 sun yi mai sujuda. Annabi Yakubu ya kaddara cewa waɗannan abokan haihuwa ne. Daga nan sai ya gano cewa wannan mafarki mafarkin ɗaukaka ne. Idan ya shaida wa ƴan uwan nan nashi, to hasada za ta iya kama su. Wanda dalilin haka yana iya sa su ɗauki wani mataki wanda za su iya tagayyar da rayuwar shi Annabi Yusuf alaihi salam. Da kuma shi kenan sai ya ce, to ya bunayya, ya kai ɗana, la taqsus ru'yaka ala ikhwatika, kada ka kuskura ka bayyana da wannan mafarki naka akan ƴan uwanka. In ka bayyana musu, fa yakidu laka kaida, sai su maka makirci, makirci ko wanda kai ba za ka iya tsallakar da kanka da wannan makirci ba. To lokacin da shi uban, za mu koma kan tarihi, domin akasarin ma malaman tafsiri su ma za ka iske sukan zaƙalo wani abu ne daga cikin littattafai na tarihi sai su rubuta tafsirai. Ba suna faɗa ne ta ƙashin kawunan su ba. Yanzu duka wannan tafsirai da ake gani, kada ka ɗauka wani malami wai shi ya ƙirƙiro magana da kanshi. A'a, shi ma kanshi ya dogara ne a waɗansu littattafai. Domin da akasarin marubuta littattafai waɗansu da aka gani nan ƙarshe gaban wani littafi na su almaraji, wato makomar zance na, duk bayanin da ka ji na kawo, to makomar shi ka je ka nemi littafi kaza, ka nemi littafi kaza, ka nemi littafi kaza, duk cikin to waɗannan maganganu na rubuta na haɗa wannan littafi. Shine almaraji, makoma ta, ba ni na kaga abin da kaina ba. Idan ka ji malami ya ce ƙultu cikin karatu, ya ce ƙultu, to wannan magana shi ce yake son ya kawo. Kamar yanzu cikin hikima littattafan Shehu Usman, idan ka ji yana kawo wasu maganganu ba nashi ba ne. Amma da ka ji ya ce ƙultu, musamman cikin Ihya Sunna, da ka ji ya ce ƙultu nace, to wannan ita ce an magana da shi Shehu Usman. Amma duk sauran maganganu ya ciro su ne a cikin waɗansu littattafai na magabata wanda da ya yi amfani da su. Don kada me, kada ya ƙirƙira abin da kanshi, abin ya ɗaure mishi wuya wata rana. Kaga sannan shi kanshi ma tafsirin Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah shi gafarta masa. Duk gaba ɗaya idan ka nemi Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wannan littafi za ka iske kakkaɓe shi duka malam ya yi amfani da wato littattafan magabata ne, tafsirin magabata da hadisai ya yi amfani da su. In ka ji inda malam ya sa magana shi, to za ka ji ya ce ƙultu. In ka ji inda malam ya ce ƙultu, to wannan magana ita dai a tashi. Amma duk wanda baka ji ya ce ƙultu ba, ni na ce kaza, to wannan ba magana shi bace. Duk magana magabata ta ɗauko ya rubuta, amma sai mu ɗauka cewa a shi ya rubuta wannan. In an samu wani kuskura ce shi ya kuskura, alhali kuma shi ya dogara ne akwai maratib ya kuma da ya koma ma'ana littattafan da kuma ƙarƙashin su ne ya samu ya haɗa wannan tafsiri na shi. To kaga shi ne Annabi Yusuf alaihi salam, lokacin da yake wannan magana, tarihi ya nuna cewa ashe ita ko waɗancan yaran tana jin abin da Annabi Yusuf yake faɗa ma uban, kuma tana jin abin da shi uban yake gaya ma ɗan. Saboda haka Annabi Yusuf uban ya ce kar ka faɗa ma kowa, kar ka faɗa ma ƴan uwanka, ashe ita wacce makwabta ne. Sauran ƴan uwa suna can wajen kiwo. Lokacin da suka dawo daga wajen kiwo, sun dawo gida, sun ɗan ƴan kikkinta abin da suke kimtawa, sai uwa ta kira su gaba gida ta ce to na ji Yusuf yana ba baban shi labarin cewa ya yi mafarki, mafarki ya ga tarmamu 11 da rana da wata suna mai sujuda. Saboda haka, amma na ji uban ya ce kada shi Yusuf ya faɗa muku, dan kada za a ce kun ɗau wani mataki game da shi. Sai suka ce to ai wannan mafarki da aka yi kenan, muna ganin kenan wannan mafarki ba akan kowa yake ba, akan mu yake. Suka ce mata rana ɗin nan ke ake nufi, sannan watan nan baba ake nufi, sannan kuma tarmamun nan 11 ba kowa ake nufi ba, mu ake nufi. To kenan yanzu nan gaba Yusuf zai zama sarki, zai zama shine mai mulki, mu ko za mu koma kamar matsayin bayi gare shi kenan. To kaga sai wannan ya sa hasada sai ta shiga cikin zukatan su, suka kenan bai dace su ƙyale wannan abu ba. Su ɗauki matakin da ya kamata su ɗauka domin su tsamar da kawunansu daga cikin shiga hali na bauta can zuwa gaba kenan ta dalilin Annabi Yusuf alaihi salam. To saboda haka kaga daɗa sai suka yi ta ma'ana wato attarawi, suka yi ta yaya ya kamata su yi, yaya ya kamata su yi. Saboda haka suka zo suka yi ittifaqi akan ne su je su roƙi uban, tunda bai saba barin Yusuf ya tafi tare da su daji wajen kiwo ba, yanzu su roƙi uban ma'ana a tafi daji domin a je kiwo tare da Annabi Yusuf. To sai dai irin makircin da za su kulla mishi, sai su kulla mishi domin su rabu da shi daga can daji. Kaga shi kenan uban ya daina ganin Annabi Yusuf, to shi kenan zuciyarsa za ta karkato ma'ana zuwa gare shi, gare su. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ce a qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fa yakidu laka kaida, sai su yi maka makirci, makirci. Kaga inna shaytana, saboda shi shaytan, lil insani, ga ɗan adam, aduwwun, maƙiyi ne, mubinun, mai bayyana da ƙiyayya.
To kaga wannan dan shi har yanzu kan wancan magana da muka ambato ta ita wannan ko waɗannan yaran. To saboda haka malamai suka ce abubuwa guda uku kada ka amince musu. Kada ka amince ma makaranci da littafi. Kada ka amince ma matashi da ɗiya mace. Kada ka amince ma mace da sirri. Me ake nufi da wannan? Kada ka amince ma makaranci da littafi. In dai zan wannan mutum ka san makaranci ne, wallahi in dai ka ba shi littafi ka ce riƙe ne, kar ka amince su a cewa zai iya buɗe littafi, sai ya buɗe ko mi littafin da yake karantawa. Sai ya buɗe shi. Sannan shi ko matashi game da mace, lallai idan ka haɗa su tafiya, lallai ba mamaki za abin da zai afkuwa yana iya afkuwa. To don shi kada ka amince ma makaranci game da littafi, kada ka amince ma matashi game da ɗiya mace. Sannan ita ko mace kada ka amince mata da sirri. Menene ma'ana kada ka amince mace da sirri? Ma'ana duk yadda ka san mace kana ganin kamar ta rage ta zama jiki gare ka, tana da amana, wallahi kada ka yarda ka ba ta sirrin, hakikanin sirrin ka. Dai idan ka ba ta hakikanin sirri, wallahi wata rana za ta tona wannan sirrin. Duk yadda ake tsammanin ba za ta iya tona shi ba, wallahi za ta tona. Ba za mu ce ko shi mace ba, a'a, akasari akasar wallahi za ka iske akasari za su tona wato sirrin da tsakanin su da abin da miji. Rana ɗaya za ku yi wani abu nan ka ce kaza, nan ka ce kaza, kaga shi ke za ta tona wannan asirin. Ƙarshen da masu sirri ne kai da ita tsakaninta da abokin zamanta, kila ka san faɗa mata waɗansu abubuwa da ba ka da buƙata wanda ita wacce abokin zama take. Gaskiya abubuwan nan kai ba ku tana ɗabi'a kaza, tana ɗabi'a kaza. Kana ganin kamar ita ta yi shiru ta ƙyale kamar abun za ta iya rufe shi yadda ka rufe shi. To saboda haka ba za ta rufe shi. Rana guda wallahi idan suka samu matsala da wannan sai ta tuna ma ke da mai kike kaza, sai ta ce yaushe aka yi wannan? Yaushe? Sai na yi ƙara, je ki ƙara, ai shi mai gidan ki shi ya amince wannan. Kaga daga nan kuma sai ke tsaro don ta san cewa shi mai gidan tabbata tabbata hanya haka shi. To saboda haka kaga wannan abu ne wanda ya zan abubuwa guda uku aka shekara ka amince. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa kadhalika.
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق، إن ربك عليم حكيم.
Allah ce wa yaqulu ta'ala, wato an qawli Yaquba li waladihi Yusufa innahu kama.